Wannan gidan talabijin mai albarka da ya tsaya tsayin daka yana hidima addini, Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alkhairi, shi gidan talabijin ɗin karan kanshi.
Amin, amin.
Allah ya taimaki ma'aikatan gidan talabijin ɗin nan.
Amin, amin.
Jagororin nan, Allah ya saka muku da alkhairi gabaki ɗaya. Allah ya muku kyakkyawan jagoranci.
Amin.
Allah ya saka hannun shi a cikin wannan ɗawainiya. Allah maɗaukin sarki ya kawo gudunmuwa.
Amin ya rabbal
Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya.
Amin, amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sauƙin duk abin da ya tsananta, domin sauƙaƙa abin da ya tsananta a wajen shi abu ne mai sauƙi. Allah ka maido hankulanmu da zukatanmu da tunaninmu akan ƙoƙari na gyara al'amuran da suka ɓaci.
Amin.
Kowannenmu ya fi kowa sanin kanshi, kuma kowa da irin gudunmuwar da ya ba da yadda abubuwan nan suka zama haka, kowa da irin gazawa te, kowa da irin gazawar shi, har abin ya zo ya taru ya zama haka. In ka ce shugabanni ne, ya aka yi shugabannin Allah ta'ala bai ba mu wa'in za su iya kula da abin da ya dame mu ba? Saboda halayyar mu ne, saboda halayyar mu ne. Da wani lokaci in shugaba misali ya daina ganin tausan talakan shi, to Allah ne subhanahu wa ta'ala ya hukunci haka don talakan shi ya san cewa akwai abin da yawa Allah subhanahu wa ta'ala aka bijir da zuciyar shugaban shi, don haka ba jin tausan shi. Da haka wani lokaci mu ne talaka muke halba shugabannin ma, wani lokaci shugabannin su zama irin abu na daban. Don haka kowane mu ya azama, kada wato ya damu da wani tukuna, ya damu da kanshi mai gyara. Allah shi gyaran nashi ya tafi gefe da gefe, zuwa iyalan shi, zuwa makotan shi, zuwa haka har Allah ta'ala ya sa dukan mu zama akan wa'ayi, kowane mai gyara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya cece mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana ba dan halin mu ba, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita daga wannan musibo. Bi haqqi asma'ihi al-husna kullaha ma alimna minha ma lam na'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.